Muna yi wa ɗaukacin al'ummar musulmi na duniya taya su murna da farin ciki na ibada da aka gabatar na Ramadan da kuma sallolin Idi da ziyarce-ziyarce da aka kai wa 'yan uwa. Fata dai Ubangiji ya karɓa mana, ya daɗa maimaita mana cikin ƙoshin lafiya da imani da tsoron Allah. Su wannan cibiya ta Al'ansar Educational Welfare Initiative da ke wannan unguwa ta Maidile, ƙaramar hukumar Kumbotso da ke garin Kano, insha Allah ta shirya lakcoci guda 12 da za ta kawo 'yan uwa musulmi domin tunatarwa, wa'azantarwa da ilmantarwa a matsayin goron sallah, saboda a gudu tare a tsira tare. Insha Allah da lakcar za ta fara zuwa daga gobe misalin ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 8 a dukkan rana, inda za a ƙarar da kwana 12 manyan malamai suna halartar wannan cibiya don gabatar da wa'azi ta hanyar online. Mun ce online, hanya kowa yana zaune daga gida zai samu saƙonni ta hanyar Facebook, YouTube da sauran social medias. Insha Allah cikin malaman da za su gabatar da lacca ya haɗa da ni mai magana Yusuf Usman Kofa, da zan gabatar da lacca akan dattijawan Arewa da matasan Arewa, gaskiya ko ɓata. Bayana sai malami Malam Abubakar Mahmud Ali Abu Ruqayya Al-Athari, inda zai gabatar da lacca akan shari'o da shari'ar Allah ita ce mafita. Bayan sa akwai kuma babban malaminmu Malam Haruna ya Urafin Kuka, inda zai gabatar mana da lacca akan riƙo da Alƙur'ani shine garkuwar musulmai. Bayan shi akwai ɗan uwa malami mai da'awa Malam Muhammad Ahmad Abdulrahman, wato proprietor na Sabilil Hidaya, inda zai zo wannan cibiya don gabatar da shiri akan wajibci iyaye su ba ma 'ya'yansu ilimi. Bayan shi akwai malaminmu Malam Usman Al'amin Mayan Sheikh, wanda zai gabatar mana da lacca da tsokaci akan kiraye-kiraye ga iyaye mata saboda a gudu tare a tsira tare, mai taken nasiha ga iyaye mata. Har ila yau akwai malaminmu Malam Mahmud Ali Dan Fodiyo, Malam Muhammad, inda zai gabatar mana da lacca akan haƙoƙin iyaye. Akwai malaminmu Malam Alƙasim Suleiman Hotoro, inda zai gabatar da lacca akan wajibcin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Akwai malaminmu ɗan uwa mai da'awa Malam Saifullahi Adam As-Sudani, inda zai gabatar da lacca akan alfanu da haɗarin da ke tattare da wayoyin hannu. Akwai ɗaya babban malamin mamu shi ma Malam Usman Musa Khalid Almadani, wanda zai gabatar da lacca akan maganin damuwa da baƙin ciki, hanyoyin da za ka magance damuwa da baƙin ciki. Ragowar malaman da suka rage ya haɗa da babban malaminmu Malam Abubakar Yaƙub, na'ibin masallacin Juma'a na Abdullahi bin Abbas Shagari Kwatas, inda zai gabatar da maƙala akan wajibcin neman halal da muhimmancin neman halal ɗin kanta, inda babban malaminmu Shakundum zai rufe mana wannan zama da lakcoci. Malaminmu da ya raine mu Malam Abdullah Ishaq Garangama, limamin masallacin Juma'a na Sheikh Jafar Mahmud Adam Sabuwar Gandu, inda zai gabatar da lacca mai taken nasiha ga iyaye. Fata dai ka kasance da wannan cibiya a cikin lokutan da muka ambata, 7 zuwa ƙarfe 8 na dare, ta hanyoyin social media. A Facebook ne ka iya searching Yusuf Usman Kofa, in kuma a sauran social media ne dai za ku gani kamar yadda muka sanata group group na social media. Allah ya haɗa mu, ya ba mu ikon saurara, ya kuɓutar da mu, ya yaye wa duniya wannan damuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.